Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda. To ko ni ɗin fa? Aka bata amsa daga can da alama kalaman Nana ne kaɗai ya shiga kunnensa. Cikin tsananin fusata ya ce, "Ai ina jin bakina bai taɓa yin irin wannan kuskuren ba." Ya dubi Suhaila, shin ma wai dan menene baki shaida mata dalilin aurenta ba? Ya ba wa kansa amsa ya ci gaba. "Ai ina jin ban ji kunyar idanunki ba, a gabanku na taɓa furta hakan. Daɗin daɗawa da kuɗi na saka aka bani ita. To me abin wani fangima?" A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Nana ta dube shi ta ƙara duban shi, sai kawai ta kaɗa kai ta yi shigewarta. Ga Suhaila kam yanayin na zaƙi da maɗaci ne, yarinyar ta gasa mata magana, to amma ko menene ai Nasir ya wanke zuciyarta. Ko hanya bata bari ta haɗo su ba. Ta gama fahimtar babu sassauci a cikin lamarinsa, ya ci zarafinta ya kuma zoye mata daɗin bakinsa saboda ya gama raina wayanta, da kuɗi ya sa aka siye ta. Wannan kalma ta tsaya mata, takan ji wani irin tuƙuƙi a duk lokacin da ta tunato ta. Lamarin na Nasiri babu sassauci, girki da komai shi kam ya janye shi daga gurin Safiya. Ya nuna baya buƙata, babu wani abu da ke wakana tsakaninsu, tamkar bai san da wata halitta a gidan ba. Haka ya ɗauka sai matayensa guda biyu abubuwan so ne a gare shi. Ita kam ya furta da bakinsa nufin aurenta, babu mamaki duk wani abu da ya yi mata ƙaddara. Idan banda ƙaddara mai zai kai ta ga auren Nasir? Fatanta Allah yanke mata wannan ƙaddara a cikin aminci. Baki ɗaya ta mai da hankalinta ga karatunta, duk wani abu da ake mata na take haƙƙi da cin zarafinta ta yi haƙuri ta kau da kai kawai. Ta sani komai mai wucewa ne, babu abin da yake tabbata, wata rana yakan iya zamowa labari. Wasu matan kan babu tsoron Allah a zukatansu. Suhaila ta kashe ta tsare, da da hali ma har kwanakin Saminar za ta iya haɗawa. Tunda kwanakin Safiya kacokan kanta ya koma, abin san babu adalci. Nasir bashi da tsari kwata-kwata, baya la'akari da koyarwar Islama. Tana iya tunawa sanda take ganiyarta bata taɓa bari an ƙetare haƙƙin wani ba. Ƙila ma da ba don haka ba kam kwanakin nasu sai dai su gani da ido. Tunda shi mutum ne da bai damu da kamanta adalci ba. A wannan rana ta je gida kam sha'anin auren Khadija, Nana ta nuna rashin goyon bayanta. Ni kan Gaggo na so a ce ta kammala da karatunta kafin maganar auren nan. Balle fa irin karatun na Khadija. Rayuwar bata da tabbas. Gwaggo mazan nan akwai matsala, ba irin dattijan iyayenmu na baya ba ne ba. Ni kam a ra'ayina ta kammala karatunta. Gwaggo ta ce, "To Nana, sha'anin aure mai tsinkaye ba a tsakewa a cikinsa. Amma ta ɓangaren manemin Khadija akwai kyakkyawan tsammani. Yaron yana da dattako, gashi kuma shi ma yana kan ilimin na zamani, har ma ya alkawarin zai bata ta ci gaba da karatunta." Ta ce, "To Gwaggo, lamarin na Allah ne, amma ni kam." Ta ja baki ta tsuke. Gwaggo ta ƙarasa mata da, "Ba ke kaɗai ba Nana, Muhammad ma ya nuna rashin goyon bayansa. Haka ma Nazifi, ko da yake a tura batun waɗancan, idan dan ta shine sai an ga ƙarshen biro. Ina jin irin tsarin da yake akan Aisha." Yaya Mustapha fa? Nana ta tambaye ta. Shi kam ya nuna goyon bayansa. Kin san Mustapha mai sauƙin hali ne, yana da sauƙin kuma fahimta. Ta ja numfashi, shikenan Gwaggo, Allah ya sa albarka. Haka ma baffanku ya ce tunda babban yayanku ya gama yanke hukunci, kowa sai ya haƙuri da ra'ayinsa. Aisha ta sallama ta shigo, dawowarta kenan daga makaranta ita da Nazifi a cikin sabuwar motar shi. Idan ka ganta ba za ka ce Aisha ba ce ba, ta sha tarin wahalar lalura a shekarun baya, amma sai gashi yanzu ta yi kyau, ta yi 'yar ƙiba, hakanan kuma ta goge irin na mata masu daraja, babu wani alamun ciwo a tare da ita. Kai baka ce tana ɗauke da wani ciwo ba. Galibi takan yawaita amfani da nau'ikan abincin da ke ɗauke da sinadarin folic acid ne. Sinadarin da ya karanci a jikin mai wannan ciwo kenan. Don haka ta yi kyau, ta yi bulbul abinta, ga kuma hutu da kwanciyar hankali da kuma wadata. Ta nufi na Safiya cikin tsananin murna. "Yaya Safiya, yaushe kika zo ne? Kina can kina fama da alli, ni ko ina nan tare da gwaggona." Te dariya, kai yaya Safiya, ai ke ma kin shigo fannin namu. Ta sauya zancen, "Gwaggo, ina abincin yaya Nazifi yake? Wallahi a gajiye muke, yunwa muke ji Gwaggo."
Gwaggo ta ɓata fuska, ni kam ban saka sanwa da Nazifi ba. Fatan acca muka yi, shi kuwa kin san ɗan gayu ne, baya iya cin wannan cimakar. Ga dai naki can a kula na adana miki, maza ki zubo wa Nana ma. Ta ɓata fuska cikin shagwaɓa, haba Gwaggo. A kasa tanadar mashi wani abu, ko ɗan dankali aka kasa tanadar mashi, sai a soya masa mana. Ta bi ta da kallo tana hararta, ke tafi can. Ni kam ban iya wannan wahalar ba, ya je ya nema da kuɗinsa, ai yana da kuɗi. Maza ki je ki ɗebo mata, ke ma kuma ki zo ki cika tumbinki, na ga duk kin faɗa. Kawai sai ta zauna, Gwaggo ni ma ba zan ci ba, saboda an hana Nazifinki, cewar Nana. Te dariya, oh Aisha baki da kunya. Te saurin ɗago kai, mene yaya Safiya? A'a, ran da te tsami ta fashe mun sani tunda abin yar sirri ce Aisha. Miƙewa ta cikin tsananin kunya sai kawai ta fice tana dariya. Kina so ki haɗa ni da ‘yata ne, Nana? Ke dariya, a Gwaggo, abin nasu ne sai wani nuku-nuku suke. Gwanda mu nuna masu mun sani. Gwaggo ta dariya, ni kam yaushe zan ba Nazifi ‘yata, kullum yana sama kamar tsuntsu. Aisha kam sai mai mota. Kin mance ne Gwaggo, jirgin sama sunkutukum za ya tuƙa? Te dariya, a'a dai, mun dai ƙi wayau ne kawai kike mana. ‘Yata bani ba matuƙin jirgi, saboda dai baya zama gida. Nana ta dariya, kai Gwaggo kina taɓa mu da yawa. Aisha ina Nazifin yake? Kira shi in yi mashi Allah ya sa alkhairi. Muhammad kam ya biya mu. Ko da yake Gwaggo fushi nake da Muhammad. Tsakanina da Muhammad sai dai saƙon gaisuwa. Gwaggo ta dariya ta ce wallahi kam. Haka fa yasa Nazifi ya kinkime ni ganin sabon ofishinsa a can wani gari mai ɗan karen nisa. Ni kan ban san haka tafiyar take ba, ƙila da ban je ba. Gari babu ɗigo na musulunci. Haka aikin yake, ya maida ka nesa garin da babu al'ummarka. Nana sai dariya take, Gwaggo ta ce Allah kuwa Nana, gari sai waɗanda kwata-kwata ba addinin ku ɗaya ba al'adar ku ɗaya ba. Ganin Muhammad ya zame mana jidali, yana can yana azabtar da yaran jama'a. Da ƙyar muka samu kafin muka gan shi, daga nan ne fa ya wuce da mu masaukinsa. Na shiga yi masa faɗa yana takura 'ya'yan jama'a. Ina jiye mishi sharrin ɗan adam. Muhammadu ya nuna babu komai, ƙa'idar aiki ce, ana biyan su haƙƙinsu yadda ya dace. Don haka su ma dole su tsaya su tafiyar da aikinsu cikin gaskiya. Kai Muhammad tsarin nan nasa har a gurin aiki ai ba tsauri ba ne ba Gwaggo. Muhammad na bisa turba. Galibi matsalar mu a yau kenan, babu amana bare riko da gaskiya a cikin al'ummar mu. Haka ne Nana, to amma mutane kam kin san ba su da kyau. Ba duka ne ake son gaskiyar ba, don haka na yi mashi nasiha ya dinga bi sannu a hankali, kada ya dinga gwada zafin ran nan nashi. Gashi ya shiga aikin cikin nasara, kar ki so ki ga irin yadda shugabanninsa suke masa. Da za mu taho ma fa, shi ne ya ba wa Nazifi motar da ake mana kankan ba. Nana ta dariya, kai Gwaggo, mu dai kam kina taɓa mu da yawa. Mutumin da zai tuƙa jirgin sama har mecece wata mota. Shi dai Muhammad tun bayan ƙara karatunsa ya faɗa aikin ɓangaren kwastam a can bakin boda ta jihar Ekiti. Kusan komai da komai na auren Khadija ya kammala, an sa rana an yi duk wata al'ada da ke bisa turba, sai jiran lokaci kawai. Ta rasa yadda za ta yi ta sanar masa. Kwana ɗaya kafin fara bikin auren Khadija, dabara ta faɗo mata. Ta kira shi a waya ta shaida masa, bai ce komai ba, ya ajiye wayar. Ta ji ciwon hakan. Zuwa yammaci ya dawo daga ofis, ya sa aka kira ta. Ta riske shi a falonsa. Sam ya wani sauya mata tamkar ba ita ba. Ya haɗa fuska. Ina ce zaman 'yancin kai da kike ya wadatar ga dukkanin al'amuranki. Duk da dai irin 'yancin kai da kika baiwa kanki, ya aka kika iya samun naƙasu wajen sha'anin fita? Na ɗauka cewa kin 'yantu ne a cikin dukkan komai. Ya shiru na wani lokaci ya ci gaba. Tunda har kin amince zuciyarki ta samu 'yancin da kika sama wa kanki ba cikakke ba ne ba. Shikenan, ki je kawai, sai dai ba zan lamunci gantali ba, zan sa ido a kan. Ya cilla mata kuɗi mai yawa. Miƙewa ta ba tare ta dube shi ba, balle kuɗin nashi. Kawai sai ta fice ta kawo kai za ta shiga ɗakin da yake girkinta ne. Wani mugun kallo ta bi ta da shi, abin har ya so ya firgita Nana. Ko da yake ta gama fahimtar Saminar ta buɗe makaman aiki a wannan lokacin, ba kamar baya ba da bata cika shiga huruminta ba. Ko da yake ta lura bata isa ba ne ba. To ko yanzu ta kai matsayin a yi da ita ne? Oho dai bata dai sani ba. Gidan ya cika ya batse da 'yan uwa da abokanan arziki. Nana ta shiga ɗakin baffanta domin gaishe shi.
Sai ta iske shi tare da Gwaggo suna tattauna akan maganar kayan ɗakin Khadija. Baffa kam sai sa albarka yake ga lamarin mai gidan Nana bisa hidimar da ya musu. Kaya ne na ɗaki masu kyan gaske, irin na 'ya'yan wane da wane, ba nan kaɗai ba har da sauran ƙyale-ƙyalen kayan ɗaki. Lamarin sam bai burge ta ba, don baya gabanta. Su ma ɗin rashin sani ne, dalilin kenan da yake jin cewa siyan dan yana hidimta wa iyayenta, bayan ku ba a girmama ka, ba a darajta ka, ba a ganin ƙimar ka. Wannan abu ya fi komai, ya fi kuma tarin dukiya inda a ce ka same shi. Ko da yake gani yake yana iya siyanta da dukiya. Shi ma Muhammad ya danƙaro mata kaya ne, kayan ɗaki na keta sa'a, tabbas an ɓatar da kuɗi wajen siyan su. Shi ma kuma Mustapha ya taka rawa gani daidai ƙarfinsa. A nan ne Gwaggo take sanar da ita shawarar da aka zartar. Mustapha ya nuna na Muhammad ma kaɗai sun wadatar. Kin san yayanki komai sai ya ce almubazzaranci. Sai aka taki sa'a gidan na Khadija na 'yan gayu ne, baya buƙatar ƙyale-ƙyale da yawa. Za dai ku je ku tsara abin da ya kamata, idan ya so na gurin Nasirin sai a adana wa Aisha. Nana kam shiru te kawai, amma ta fi kowa sanin tsanar da Mustapha ya mata ne har ya shafi mai gidanta. O, Mustapha mai yayi zafi haka, ta tuhumi kanta. Dan kar Gwaggo ta zargi wani abu, sai ta nuna tsarin yayi haka. A ranar ne Mustapha ya iso da matarsa ɗauke da tsohon ciki. Sai dai shi bai shigo ba saboda gidan a cike yake, karo na farko kenan da ta sa ta ƙwayar idonta. Nan da nan Gwaggo aka shiga hidima da ita. Kawai Nana ta tsaya tana kallonta. Aisha kam na liƙe da ita, da alama suna matuƙar ɗasawa. Kai hatta amarya sai haba-haba take da ita. Kai kowa ma haba-haba yake da ita. Kawai sai ta ji hawaye na zubo mata. Hawayen na menene ta tambayi kanta. Ta share ta je domin su gaisa kada ma a zargi wani abu. Da fara'a ta tarbe ta, Nana Safiya, kai yau dai kam na ga Safiya. Na canka ko ban canka daidai ba? Ta dube su cikin murmushi ita ma, ƙwarai kin canka daidai Anti Fatima. Na yi farin cikin ganin ki, na so ƙwarai mu haɗu, Allah bai kawo lokacin ba. Sai rana irin wannan. Daga nan suka gaisa, ta ce amma kam idan ba a yi da gaske ba, ana iya kasa gane amaryan nan. Suka yi dariya, Allah kina matuƙar kama da yayarki, kamar ma har ta yi yawa. Haka ne kan musamman a wannan lokaci da Khadija ta tasa, ko da yake tun tana ƙanƙanuwa ma duk wanda ya dube su zai lura da tsananin kamar su, cewar Gwaggo. Fatima ta ɗan dubi Gwaggo cike da alkunya, sai dai fa Gwaggo Safiya ta ɗan so tafi Khadija kyawun jiki. Anya ko? Kai gaskiya nan gaba kaɗan ba za a yi tunanin Khadija ce gaba da Safiya ba, kike gani? Khadija ta ɗan gintsa fuska, Anti Fati yau dai kam na gane ya Safiya ta ƙwace minki. Bari ma na miƙe, ko da yake dama ai Aisha ce 'yar gidanki. Ta saurin riƙo hannunta, haba DJ, kada mu yi haka, babu 'yar haka a tsakaninmu. Ni kan bani da kamar ki DJ. Khadija da take matuƙar hidimta wa yayanta. Aisha ta janye hannunta, ƙyale ta Anti Fati, gani, ni ce Aisha ta wajenki. Ai dama shishigi ne irin na Khadija. Nana na kallon suna ta barkwanci, lamarin gwanin sha'awa, da alama tana da sauƙin mu'amala. Kai hatta da Gwaggo za ka yi mamakin yadda suke. Bini-bini Gwaggo kaza, Gwaggo kaza. Fati kam ta saki jiki da Safiya, ita Nana ce ma ta kasa sakin jiki da ita yadda ya dace. Ƙorafi take mata kowa ya je gidansu can Katsina banda Safiya, don haka bata ɗauke mata ba idan ta haihu. Da yammaci gidan ya cika ya batse, a ranar ne za a gabatar da kamun amarya. Nana ta yi kwalliya da dantsatse tsalle shi, haka nan Fati. Sai ma ka rasa gane wace ce. Kowaccensu ta yi kyau. Nana ta fito a matar Alhajin sosai. Ta yi kyau ainin, sai sheƙi da haske take, don ma ita ba mai fariya ba ce. An kammala kamu lafiya, an ci an sha an tashi. Ta yi wa Bintu Yunus rakiya kenan bakin ƙofar gidansu ta hango su daga tsallake a tsaye. Da alama suna jiran jama'a su tsahirta ne su je zuwa gidan. Tana iya hango haƙoran Mustapha saboda fara'a, da alama hira suke mai daɗi. Ko da yake duniyar nan kam bashi da kamar Amadu. Idan dai a cikin abokanai ne, babu mamakin sakewarsa. Kai, ta yi murna da ganin Amadu. Ba za ta iya tuna tsawon lokacin da aka ɗauka ba su haɗu da Amadu ba. Suka yi sallama sai da ta ga shigar Ruƙayya mota sannan ta nufi wajensu. Ta ɗan gyara gyalenta yadda zai rufe jikinta, cike da tsananin murna ta isa wajensa. Har ma ta kasa rufe bakinta, Amadu, Amadu rai kan garai. Shi ma dariya yake yana duban ta gami da nuna mamakinsa.
Hajiya Safiya, ganin naku ne sai an shirya. A'a Ahmadu, baka dai so zumuncin ba ne. Ta kai dubanta gare shi, fuskar shi babu annuri, tamkar ba shi ne yake fara'a yanzu ba. Akwai girmamawa tsakanin su, ƙila da ta share shi. Yaya Mustapha, ina wuni? Ya amsa cikin rashin sakin fuska. Ta mai da dubanta ga Ahmadu tana ɗan taɓa baki, lamarin ya ba wa Ahmadu dariya. Ya lura da abokin shi ya yi kicin kicin ya kicime, kawai sai ya sa dariya. Nana ta zaton da ita yake, ta ɗaura fuska. A'a Ahmadu, meye zaka sa ni a gaba kana yi min wani dariya haka kamar wata mahaukaciya? Cikin dariyar da ya ce, a'a Hajiya Nana, rufa ni ki saya ni, kada ki ja min ɗauri gurin mijinki, kin san ko cikin abokanai babu mai iya beli na, dukkaninmu fama muke da alli, ba mu riga mun tara ba. Ta ɓata fuska. Ahmadu, na gode, ina zumuɗin ganin ka, ashe kai kayi nufin ci min fuska ne. Ta juya yana faɗin, Nana, Nana, amma ina ta fushi ta shige gida. Ta iske tuna Muhammad ya iso. Muhammad ya girma ya zama wani babba. Akwai alamar hutu a tare da shi. Ta shiga tsokanarsa. Yo ai kai wannan so kake ka fi kowa ma a gidan nan. Wannan girma naka haka. Lalle kam zan yi saurin sanar da Baffa ya hanzarin kawar da kai ya maka aure. Idan ko ba haka ba, zuwa baɗi ka zame mana babba sosai. Murmushi kawai yayi, Nana baki da ta ido. Ai ko kucakin mijinki bai isa ya wannan kasassaɓar ba. Dariya ta yi, lalle Muhammadu wuyanka ya girmama. Mijin nawa ne kucaki? Karab a kunnen Mustapha a lokacin da ya kunno kai shi da Amadu. Shige waye, ko Muhammad bai tanka mawa ba. Muhammad ya saurin bin bayansa yana, yaya Mustapha. Bikin da ya kasance cikin armashi, an gabatar da komai a bisa tsari daidai da koyarwar Islama. Babu kiɗa bare sharholiya. Har a wannan rana da aka ɗaura auren Khadija da angonta Injiniya Faruk Aliyu. Cikin 'yan taron ɗaurin auren har da Abdul Nasir, har zuwa ɗaura auren da Nasir aka yi shi. Barin kuɗi kam Nasir ya yi shi ga maroƙa. Kowa kam ya san mijin Nana ya iso wajen. Lalle kam Nana da 'yar uwarta suna matuƙar kama, har ma idan baka kula ba za ka kasa tantance amaryar. Kyawu kam Nana ta yi shi ko amarya albarka. Ta yi shiga ta alfarma da Nasir yake mata mita ba don fariya ba sai don nuna farin cikinta. Abinda ya tafi da zuciyar Nasir ya shiga kewarta gami da jin ta a ransa. Tabbas dole ya nemi sulhu. Bai taɓa sanin safinsa wani jigo ne na rayuwarsa ba irin a 'yan kwanakin nan da ta ƙauracewa gidan. Aƙalla a baya yakan ji cewa tana kusa da shi, har ma yakan ji motsinta. Ya zargi kansa da yadda aka yi ya sallama mata wannan tarin kwanaki a gidan da ba nashi ba. Ya sa wa zuciyarsa dole ne yau ya tafi da abansa. Me ake jira, biki ya ƙare. Ya dabara kiran Nazifi domin ya kirawo masa matarsa. Cike da girmamawa Nazifi ya sauke shi a masaukin sa ɗakinsa a nan kafin ya ƙarasa cikin ƙwaryar gidan. Ranta ya sosu tun bayan da saƙonsa ya iso gare ta, amma da yake cikin taron jama'a ne sai ta dake ta amsa kiransa. Ƙila nan ɗin ma cin zarafinta ya zo yi, don ya isa gidansa ne da ya gina da kuɗinsa. Daɗin daɗawa, ai dai ba roƙo suka yi ba. Gaba ɗaya ya narke mata. Duk irin yadda ta so ta turje, abin ya ci tura. Ya gama kanainaye ta da daɗaɗan kalamansa, ko da yake har ga Allah ya gane kuransa, so yake su shirya shiri na haƙiƙa. Aka turo ƙofa bisa rashin sani. Oh, sorry, yana faɗin, babban yaya ka shigo mana, amma ina tuni ya fice. Ta saurin kallon shi. Me yasa haka Abdul Nasir? Ko a jikinsa sai ma daɗa kallonta da yi. Ya sauya maganar, wannan yayan naki bashi da fuska. Gashi dai a haka yana da mu'amala amma sam babu fuska. Ta ce uhum kawai, sai ya ci gaba. Shi da Muhammad waye gaba? Ta dube shi da mamaki, Muhammad ɗin ne sa'an yaya Mustapha? Ta akwai tazara mai yawa a tsakaninsu. Ya ɗan taɓa baki, amma yake jin kamar ya mafi Mustapha ne. Ta sauri kawai domin ta lura ya ɗora karan tsana akan Muhammad. Da ƙyar ya iya barinta zuwa dare ya ce zai zo ya ɗauke ta. Komawarta cikin gida kenan ta ji labarin ai Mustapha ma ya wuce can Katsina. Ko da yake ba tare da Fati ba ne, zuwa wayewar gari Nazifi zai kai ta. Domin biki ya ƙare sai kai amarya kawai. A daren ranar ko a jikinta gwanda ma da ya yi ya tafi ɗin, ko ta huta daga kallon tsinar da yake mata. Bayan ko tana lura da kowa da kowa a.
A tsakaninsu babu wani sauyi da aka samu. Sai fa ita, saboda ya gama ɗora mata karan tsana, babu laifin iya bare na baba. Ta tuna da yadda ya dinga nuna kulawa ga matarsa. Lokaci kaɗan za a zo a duba masa ita a gaya take, wai tana ɗauke da tsohon ciki. Kai, wata dai irin kulawa ce yake bata. Za mu iya cewa ma ba haka ba ne idan muka yi la'akari da kulawar da ita ɗin take nuna mishi. Abin nasu azimin ne, to me na jin haushinta? Ta yi aure, ya yi aure, shikenan kawai, ba sai zumuncin Allah ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.